Amma ka gaine musu wani gani gani, ya kamata ka datse mu'amalar da kashi 50, ka bar shi da kashi 50. Inda dama ma ka datse ta duka.
Ƙwarai da gaske.
A to ai mahaifa, Alhaji, duk wanda bai mutunta ka ma, to wa zai mutunta ma?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Ai ba wanda zai mutunta ma. Babu. Malamai suna cewa ɗan adam ane masa uzuri a abu guda biyu. Kuma wannan adatan ne ma al'adar rayuwa. Duk mutumin da ya maka ƙarya da abu biyu, ko ƙarya yake yi maka, to ya kamata da abu uku, ko ƙarya yake maka, in yi maka ƙarya da abu uku, ya kamata ka kau da kai a kansa. Mutum ya maka ƙarya da mahaifansa, wani abu ne ya kama bai maka ba ko bai kaza ba, ya ce wallahi alhajinmu ne, wallahi hajiyanmu ce. To ya kamata ko ƙarya yake kai maka kara dan Alhaji dawa Da hajiya.
Hajiya. Ƙwarai.
Dan Alhaji da hajiya ya kamata kai maka kara. Na biyu, mutum ya zo zai ma abu ko bai ba, sai kai ce ma wallahi malam mai ɗakin ce ba lafiya, mai ɗakin ce aka yi mata kaza mai, to ita ma ana yin kara dan me? Dan ita. Na uku, mutum ya maka ya faɗi magana ya faɗi ɗansa, ana yin abu ya ce wallahi yaro na ne bai da baya jin daɗi, na ɗauke shi na tafi na kai shi kaza, ko yaro na ne, ɗana kenan, ko ɗana ne. To wannan ukun ane wa ɗan adam uzuri a kansu, saboda kowanne yana da matsayi mai girma a gurinka a zuciyarsa.
Lallai.
Amma duk mutumin da bai iya maka akan mahaifa ba, to ba a mu'amala da shi.
Sosai.
Ko manzo Allah ma yana faɗe ko babu alheri cikin abotar da wanda kake ganin abin da baya gani a kanka.
Ƙwarai.
Babu alheri a ciki. Mahallin shahid anan shine iyaye yi musu biyayya dole ne, babu zabi. Kawai inda ba a yi musu biyayya cikin saban Allah ne. Cikin saban Allah ne. Amma banda cikin saban Allah babu inda ba a yi musu biyayya. Rufe da wannan saboda hadisin ya zo ƙarshe, kissa Alƙama, sahabin manzo Allah ne ba. Waje fa sahabi ya zauna da annabi, ya yaƙi da annabi, ya ci abinci da annabi, ya komai da manzo Allah. Amma Alƙamatu ya zo wa fati, aka dinga cewa ce ne la ilaha illallah, ya kasa furta la ilaha illallah. Manzo Allah ya zo ya tambayi me ya faru. Ya tambayi hali, aka ce lafiya kalau, ai sahabi ne. Aka yi ta neman laifin da aka rasa. Manzo Allah ya tambayi babarsa ko akwai wani abu, sai ta ce eh akwai, ma dai dai ne mun ni abu ɗaya ne. Kawai ina ganin yana fifita matarsa a kaina ne.
La ilaha illallah.
Wannan abun yake yi. Ya ce mata da wanne yanayi yake fifita ta? Ta ce wani lokaci in zai siyo abu sai ya siyo guda ɗaya bani, sai ya kai mata biyu. Wannan abun yake mun. Manzo Allah ya ce to wannan shi ya hana shi kalmar shahada. Kaji fa? Duk da nan ma dole a yi jan hankali ga iyaye mata ko? Wa iyaye mata su sani ba a yi wa rayuwa haka. Yanzu tsakanin da Allah sharaɗi ne abin da ka siyo wa kaza sai ka siyo mata. Ai yanzu ka siyo mata ɗaya, bayan abu ku tafi da biyu ba kuma ku je ku taɓa? Ko? Ko? To amma idan Allah ya sa mutum bai samu masu fahimta ba, to ai yadda suke so.
Ƙwarai.
Ya taɓa ba da labarin misalin wani da ya zo nan muke hira muke magana da shi, mahaifinsa ne masa wannan. Sallah ce ta zo, babbar sallah, aka rasa abin yanka, babansa ya ce nemo, ice wallahi bai da kuɗi, ice je ka ka sai da filinka. Haya yake ba, gidan haya yake, ya sai fili, ya dan fara aiki. Uban ya ce wallahi an siyar an siyo sanda za a ci da sallah. Akai baban ne ya kasa gane zancen nan. Ice sai da na je na sai da filin, aka siyo sa, aka yanka, aka ci kuma kenan. To tsakani da Allah an mutum ya haɗu da irin waɗannan, ai kaga sai haƙuri. Ai ya kamata a tausaya masa, yana ina gidan haya da aure da mata, ya yi fili ya ɗan fara motsi, ai kaga neman na kansa yake yi. To akwai iyayen da in Allah ya haɗa mutum da su sai dai me?
Sai haƙuri.
Sai dai haƙuri. Eh, akwai wanda ba sa ganewa, akwai masu saurin ganewa. Kamar yadda ɗan adam mutane kala uku ne.
Na'am.
Kuma duk sunfin jama'ar da ka je a cikin kala uku kake rayuwa. Akwai mutumin da yake da saurin ganewa, kana faɗan zance zai gane. Akwai wanda sai ka maimaita, ka kuma, ka kuma, kana ta a hankula sannan ya gane. Akwai na ukun da ma ba zai gane ba wallahi. Kai ta bayani, kai ta wallahi ka gama tsabi ce wallahi ban gane ba. Allah ya tsare mu.
Amin.
Yanzu mutum ya faɗa, ai ko na biyu ka faɗa da matsala, sai an ta bayani, balle kuma a ce ma shi ba zai ma gane ba duk abin da zaka faɗa, wallahi kai ka gama bai ma gane me kake nufi ba. To akwai iyaye da suke da irin wannan ɗabi'ar. To amma dai a sani In suna da wannan, Allah sharɗanta ma yayi ka haƙura ka bi su, tunda ba saban Allah bane. Tunda haka ne, in biyu take so, ita ma a siyo mata biyu.
Lallai.
Tunda zaka tara akwai iyayen da suke da wannan kishin, na yi ɗauki cikinsa, na haife shi, ne ɗawainiya, ƙila harkan makaranta duk ni ne masa, haka kawai wata ta zo ta tsinke shi a hanya, a hanya kawai, a hanya shikenan, kuma ta zo ta dinga sarrafan ɗana. Kawai ta kalli wannan wahalar da ta baya ta ce ba zai wa. Shi za ka tarar wasu iyayen mata abin da suka siyo ‘'ya'yansu mata, matansu sai sun siyo iyayensu. In takalmi ne mai tsini, heel, sai sun siyo musu. In jan baki ne, komai, baba ga naki, wance ga naki. Amma duka ana yi ne dan a zauna mai Kuma a rabu mai Kuma a rabu lafiya.
lafiya. lafiya. Lallai kam.
Domin duk wanda bai rabu da mahaifansa lafiya ba ya faɗa musiba.
Ya salam.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Ko manzo Allah ya ce duk mutumin da ya fifita matarsa akan babarsa, tsinuwar Allah ta tabbata gare shi. Mala'ikun Allah suna tsine masa, kuma duk ibadar da zai yi ta nafila ko ta farilla, Allah ba zai karɓe ta ba. Man faddala zawjatuhu ala ummihi fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'ina, la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adala. Shi yasa Alhaji, ka bari matarka ta kalli uwarka wani gani gani, baka sanda ta gidansu ba, to wallahi ka binciki imaninka.
Ya salam.
Wallahi, ai wallahi wani gani gani te, na rantse da Allah ya takon a gidansu. Alhaji, ai irin ta dubu ya ka samu su tuni, dubu sai ka samu su. Ko za su yi wahala? Habayo, astaghfirullah, yanzu ma ga ana ta ma ne ma haka hanya haka ba ake ta ba ko? To ai zancen gaskiya, yanzu kamar mu irin motocin mu ma da suke da dan kyau ko? Eh, ai wala mutaka wai sai a mata nasiha. Yo, ai ita ba za ta yi wata ta uwar haka ba.
Ƙwarai.
Ai ba za ta yi wata ta uwar.
Lallai.
Alhaji, ai ta je gidansa ai mata nasiha da gaskiya a gama a can gidan nasu. Gwanda iyayenta su yi mata nasiha.
Ƙwarai.
Sannan sai a dawo da ita. Nasihar uwarta da ubanta za ta fi shiga ta cikinta. Amma ka tsaya kana ce mata wannan baba ta ce?
Ai jallahi.
Ta mata ki. Hawa Alhaji, ai an samu matsala ma daga nan gurin.
Lallai.
Ai da uwa da uba duk mumini baya wasa da su. Kuma duk macen da take son zaman lafiya, to ta girmama iyayenka, ta girmama su. Kuma iyaye su ba wani kawai duk yadda suke sunansu iyaye, ba wani zancen wai wane babana mai kaza ne, kawai sunansu uba.
Lallai.
Kawai shikenan, sunansu uba. Ba ka buƙatar wai sai an ce wai babana wane ne a gari ko ina. Alhaji, ai uba ko gyatte ne sai Allah ya tambaye ka ranar kiyama kansa wallahi.
Lallai kam.
Gyartai, duk da ai an san gyartai ko? Shine mai gyaran me?
Ƙwarya.
Mai gyaran ƙwarya, ma dalla. To ko gyartai ne mutum ubansa, ai ubansa ne, wallahi sai Allah ya tambaye shi ranar kiyama kansa. To baka da wani dalili. To shi ya saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta. To shi wancan sahabin, babarsa manzo Allah ya ce ki yafe masa, ta ce wallahi na daɗe yana kunsar abin da yake ba za na yafe ba.
Inna
Manzo Allah ya ce a duba masa ne a yafe masa. Ta ce masa wallahi ban yafe ba. Saboda akwai iyayen da za su yi irin wannan na yi. Akwai sun a yau iyaye nawa ne iyayen suke mutuwa su kalle su ce wallahi ban yafe maka ba, ya a gaban Allah mai hisabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ka san wannan ba wata sallah ta tseratar da kai wallahi.
Gaskiya.
Ka je lahira uwarka ko ubanka ya ce mun je lahira.
Inna lillahi.
Na. Shi yasa su saboda girman su Allah baya barin abu biyu sai Allah ya hukuncin su. Malamai suka ce akwai abu guda biyu, shi ko an ce Allah ka gani kai ko ba a faɗa ba ma kawai sai yayi, kuma a duniya yake baya bari yayi tsawo. Shine mai cutar da iyayensa.
Na'am.
Kawai in ka cutar sai an maka, yadda kai sai an maka. To balle ma wannan zamanin ba ma a yin ba suna yi. Ko? To ai iyaye da yawa da iyayen suke musu wani abu, in ka ji labari su sun rabu da iyayensu ma kalau.
Ƙwarai.
To ba a yi ba, to balle ko mutum yi ko? Inda ake ba da labarin wani, an ce wai ɗa ne ya mari ubansa, ya ɗaga zai kada shi, kakan ya taso a guje ce ya haƙuri, ni ma iya mari na bai kada ni ba. An ce tun da aka yi abin lokacin da ya tun kafin ya aure, tun yana yarinta, amma uban abin yana me? Bai saki ba.
Inna.
Saboda kowa zai iya cutar da kai ka yafe masa, amma ba ɗanka.
Lallai kam.
Ɗanka Alhaji, ka san sai dai Allah. To an ce yana marinsa zai kada shi, ice masa, "Dakata, iya mari na ni ma bai kai ga mari na ba. Kar ka kada shi, kai kuma naka ya zo ba a san me zai faru." Kuma haka ne ai. To a tsaya a iya mari, in iya marin ne shikenan, kilan Allah ya kalla ya ce a tsaya daga nan gurin. Eh, an yi balance ko kama tudinu bi wazanin lazi tukalu tukalu fihi, da kwanan da ka auna da irin kwanan za a auna maka.
Tuda.
Eh, in ka daidai nan kar ka kada shi, dan kai kuma in ka kada shi ban san me zai faru ba. Shikenan kuma ya bari. To shi yasa kar mu sake ɗayan biyun nan ya keto tsakaninmu da mahaifanmu ko da iyaye. To sai da ta ga manzo Allah yana ce mata, to tunda ta ce haka, to kamata yayi da ransa mu kunna wuta a gaban ki mu wurga shi. Sai ta ce, "Ya Rasulullahi, ɗana ne fa." Sai wannan aɗifar ta soyayya sai ta motsa. Eh, ɗana ne ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce, to ai gwanda ya fara daga nan, dan can zai wuce ne. Wannan abin da ta faɗa, sai ta ce, "Ya Rasulullahi, ka shaida na yafe masa." Tana faɗan na yafe masa, ko kalmar ba a laƙana maɗin ba ma ya ɗauki a masa da kansa.
Allah.
Yana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah, ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Eh, kalmar shahada ya cika. Shi yasa kullum a ci gaba da addu'a, Allah ya raba mu da su.
Amin.
Ta maganar Malam Ibrahim Khalil ko lokacin da ɗansa ya rasu, kamar mun je masa wata gaisuwa ko je da wasu daga da yawa daga ɗalibai, yana maganar ne akan Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya. Yace kaga wannan kalmar, to abu duk wanda ya faɗa yana nufin Allah ya sa babansa ya riga shi mutuwa. Yace iya zancen kenan kawai ko. Yace Allah ya raba mu da iyaye kana nufin Allah ya sa iyayenka su riga ka me? Yace to amma al'ada ce ta sunnanta haka, dan bisa al'ada daman an san su suke riga me, su suke riga mutuwa. Domin duk wanda ya ganka ba zai wahala a ga uba a cewa baba Allah ya raba ka da ɗanka lafiya. Ba a yi. Ko ana yi?
Ina.
Al'ada ba ta sannanta wannan. Amma duk ɗa za ka ji an ce Allah ya raba ka da wani lafiya. Yau ko mutum addu'a zai wayya burge ka, burgewa ta burgewa, sai ce me? Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Ma'ana me? Allah ya sa su mutu su maka kalau. Sai ka ce ana so, amma dai ba ana zaɓi ne ko? Eh, amma dai ita ce magana kawai.
Ƙwarai kuwa.
Eh, haka Allah ya faɗa, kuma daman mutuwa dole ne ko? Kullu nafsin za'iqatul maut. Allah bai cire wata rai da ba za ta ɗanɗana mutuwa ta mutu ba, kowa sai ya tafi. To Allah ka raba mu da su lafiya.
Amin.
Kaji kowa ya amsa. Oh, shi okay, shi malam Baffa ya ce shi ya rabu da nasa. Na malam walu. Na. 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 Gaskiya ne. Gaskiya. To wannan malam yana magana akan matsayin aure ne. Da yawa mata kan cutar da iyayen mijinsu a lokacin da mazan ba sa cikin nutsuwa da hayyacinsu. Lokacin da suke ciki, kila an musu wasu abubuwa na tsafe-tsafe ko wasu na sihirce-sihirce ko na kaza, duk ana iya yi.
Ya salam.
A yi cutarwar da za ka kasa ga yanzu rannan kawai ɗan kilif nake kallo irin wannan. Kamar yadda rannan na ga har an fara kasa yanzu ni ma an ɗana tsubbanci da bokanci yana nan a TV yanzu tallansa ake yi. Wata mace na gani ana sa ta a TikTok ta ɗauko wai mukulli ko? Ba sani ba ko kun gansu, mukulli ne sosai da ɗan mukulli in kika saka haka, eh? Eh, to su ma su ne ko? To wai mukulli sosai in kika sa kika kulle, to kin kulle shi, shikenan an gama. Shikenan. To irin wannan ne sai na ga kamar yadda ka faɗa 'yan kuɗin ne. Mahaifi sosai an sa ma babarsa tana wanki, sai aka yi sa'a wani daga cikin 'ya'yan kawai ya ga mukullin ya kwan ya buɗe shi. Yana buɗe shi a cikin ɗan kilif ɗin sai aka nuna kamar wani abu na shaiɗan ko wani abu ya fita daga jikinsa. Kawai sai ya fito ya gaba masa, ya ce, "Ah, to me ya faru kike wanki? Kayan wa kike wankewa?" Bisa al'ada fa ya saba ganin ta. Yana ma gaya mata kayan wance ne, eh to a wanke su fita. Yanzu kuma yana mamaki me ya faru, ai wanki nake, nawa na wanci? A'a. Yanzu wance ke wanki? Mamaki ya kama shi wancan, eh kawai sai ya ɗaga ta. To kaga shaidar abin ya fita.
Sai aka nuna kuma irin artabun da ida nama, domin yanzu irin wannan astaghfirullah, ai kafin ka ce ta je gida, ai sai an lukuikuita ta billahi da
Ƙwarai kuwa.
Wato duk muna faɗe wannan ne ba dan muna so a cutar da su ba, dan dai a gane Allah bai yi irin iyaye ba. In Allah ya raba ka da iyayenka lafiya ba, Alhaji, to kowa kawai ku raba a hanya. Ba dai kar a raba a hanya tunda ɗauka ake yi ko, amma kar a raba a hanya, amma dai a su ma ko a rabu lafiya, amma dai iyaye in ka rabu da su kalau, wallahi ka zama kurman dutsen da ba a karo da kai a kwashe daidai.
Lallai.
Wallahi duk wanda ya take kai ya koma baya. Duk wanda ya taba ka sai ya koma baya. To Allah ka raba mu da su lafiya.
Amin.
Ba shi ne, ai yanzu kowa ya amsa, kuma dai kowa ya yarda da waccan maganar ko da baki.
Karama
Allah ya raba mu lafiya da su.
Dan annabi. Amin ya Allah.
Saboda alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To lalle wajibi ne mutane a sa ido, kuma lalle a yi ƙoƙari da abin da ya shafi iyaye kar a ɗauke shi da wasa. Allah ba ya ɗaukan abin iyaye da wasa. Da abin da ya shafi iyaye kyautatawa, ka ɗan ci mai daɗi a gidanka ka kullo ka kawo musu. Wannan jin daɗi ne. To da kila ba za su iya jin daɗin ba a lokacin da suke da ƙuruciya ba su ci ba, yanzu kar su tafi ba su ci ba. Ka ɗan je aka ɗanyo ɗan soye kullo a leda ka kawo. Ba yau a leda ke zuba a bayar a kai musu. Ko?
Ƙwarai.
To yanzu ma da na ce leda na gama irin kamar tsoron tsoro ne kenan ko? Ai, ba kawai wancan zuba a kai, iya magana zuba a kai na gida, a kullo a kawo gashi kuma ku ci yadda muka ci. Yawwa, ma ana kullo, to Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Karahiyata an ashukka ala ummati.
Saboda kar in tsananta akan al'ummata, alhamdulillahi rabbil alamin. To Allah muna godiya ƙwarai, Allah ya mana albarka, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya yi mana damuwoyinmu.
Amin. Amin.
Dan yar wajensa ranar Lahadi da za a yi wannan 11 a masallacin Ƙofar Badde nan wajen Hasiya Bayero. Saboda haka ba mu ɗauke kuwa ba, ranar Lahadi za mu haɗa a gurin insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu, Allah ya sanya albarka, Allah ya tsare dukkanin abinki, Allah kuma ya ba su lafiya da zama lafiya.
Amin. Amin.
Allah ya zaunar da su lafiya saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Amin. Amin.
Saboda haka in mun tashi yanzu insha Allah ta'ala za mu zauna ko?
Na'am.
Na zaman mitin saboda yau saura sati ɗaya daidai ko?
Shida.
Saura kwana 6 ko? Rana ita goben Allah yadda za mu zauna maulidi. To yanzu za mu zauna insha Allah ta'ala dan a karanta kwamitoci. Na sa 'yan wanda suka fitar da kwamitoci an yi dan kowa ya ji, wanda bai ji nasa ba kuma dan a san ina za a yi da kuma tsare-tsaren da za mu gabatar na gurin maulidi insha Allah ta'ala. Allah ya amsa mana, Allah ya mana albarka rayuwarmu, abinki Allah ya tsare mu.
Amin. Amin.
Na? Eh, sai an gama. Eh, sai an gama. Eh. An gane wata magana da na faɗa ɗazu ta kunce ɗin nan da muka yi magana ko? Cewar ba za a faɗa ba saboda kaza da kaza. Don Allah da zan gaya maka wancan. Insha Allah, Allah ya amsa mana. Idan mun gama mitin, in mun tashi za mu mitin, akwai wanda suka ɗan kawo wasu kayayyaki, za a ɗan tsaya a duba su insha Allah. Na'am, Malam Barak. Ko shikenan? Eh. Eh. Oh, eh, akwai masu buƙata ko? To shikenan. Don Allah da za mu tura ta a cikin group in Allah ya so ya yarda. Ya eh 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 ita ma sai mu sata. Amma ita wannan ai ba ta ku bace Malam Babba. Yau to kai ka ne musu. Wata magana muka faɗa ko wata addu'a da ake yin ta suna a majaliya a Muhammad Jilawul Allah Sadal, wanda yasa ban faɗa da aji ba a dai jiga ta ita ce. Ita ake yin haka ne, shine ake magana cewa idan mutum shekarunsa suka kai ne ya aure bai bari, kuma ake tsammanin ko an haɗu da yar miyo ake ce mata ƙwace ce irin masu ɗan auren nan ko wata ta aure shi, to shi ake yi sai a danne haka a yi. To shi ne Malam Baffa ya zancen, to shi ya yi, kaga baya cikin masu, amma dai za a sa duk wanda Allah ya kaddara shekaru sun yi ko ba a yi ba, to Allah ya sa mu dace. Ya rabbi bil mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
عظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.